Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Wannan bidiyo ne da ya ta'allaki VIP ɗina. Ina so in nuna muku wani abu wanda yake akan wannan Exness ɗin nan broker. So Exness broker, bayan ka buɗe shi, za su tambaye ka security code ɗinka da komai da komai, ka sanya shi. Farko idan ka buɗe, za ku ga cewa akan MT5 ɗin nan yake, kuma ba lalle bane ku ga akwai kuɗi a cikin shi, sometimes kuma za ku ga akwai kuɗi a cikin shi. So idan ka buɗe shi, account ɗinka zai kasance kamar haka, kamar yadda kuke gani nan namu unverified da duk sauransa dai, gashi nan da komai da komai. Sai ka dawo kan account ɗinka ɗin nan, sai ka zo wajen MT5 ɗin nan, a nan ƙasa za ku ga wajen plus, gashi nan. Sai ku dawo kan demo account, sai ku zo MT4. Idan ku dawo MT4, akwai wannan na tsakiyar nan, shine zero spread ɗin nan. Ka zo ka danna shi, wannan da yake kan nan, sai ku dawo da shi ƙasa, sai ku dawo da shi 1 to 100, za su samu ku high risk, kar ku damu. A nan wajajen sai ka zo ka sa nickname ɗinka da kake so ka sanya a wajen nan, kun gane? Sai ka danna continue. A nan wajajen sai ka sa trading password ɗinka, sai ka sanya trading password ɗinka. Ya zama da trading password ɗinka, kamar a ce Musa ne kai, sai ka sa Musa. In kuma Faruk ne kai, ka sa Faruk kamar haka. Sai ka haɗa da wasu nambobi. Kada ka haɗa da at ɗin nan ko wani abu, ba ruwanka da wannan, ka haɗa da shi, ba lalle bane ka haɗa da shi. Ina fata an fahimta. So bayan ka gama, account ɗinka is successfully created. Za ku zo wajen a nan wajajen, za ku zo wajen nan wajajen, sai ku zo wajen demo ɗin kamar yadda kuke gani, sunan ku zai fito kamar yadda kuke gani na Abdul. Sai ka zo wajen deposit. Idan ka zo wajen deposit, sai ka faɗa adadin abin da za ku sa. Kun ga nawa, na sa $11,000, sai ku bar shi a haka kuma ku sa $11,000, ka danna continue. Kana danna continue, zai sama successfully ka yi adding kuɗi zuwa cikin ainihin wato wallet ɗinka. Ina fata an fahimta. So wannan shine abin da muke cewa demo account. Kuma abin da yasa na ce muku zaɓi wannan wato account ɗin nan wajen demo ɗin nan, in ku dawo MT4 ɗin nan, kar ku yi da MT5 ɗin nan fa, ku dawo MT4 ɗin nan, ku kalli bidiyon nan, ku ƙara kallo. Akwai pro shine, akwai kuma wannan, akwai zero spread, akwai raw spread. Kun gane? Raw spread is unlimited, shi ma wannan is unlimited. Kun gane? Raw ɗin nan yana bayani ne akan zero ɗin nan, yana bayani akan wannan raw spread. Zero spread ne yana bayani ne akan wato babu spread akan wannan. Kuma raw spread ɗin yana bayani ne akan irin mutanen da suke kamar Islamic account da sauransu da duk wasu abubuwa da ya to. Amma ya mai amfani da wannan zero spread ɗin nan da nake muku bayani akai. Bayan kun buɗe shi, zai zama kamar haka. Bayan kun buɗe shi, ya zama da cewa you have successfully opened the account. Abin da ya rage ma akai shine ka je ka buɗe MT4 ɗinka. Idan ka zo wajen wannan wajen, sai ka dawo cikin settings. Idan ka yi back, za ku ga akwai wani waje da aka danna nan wajajen. Sai ka dawo wajen menene nake muku magana akai, shine settings. Kun gane? Sai ka dawo wajen continue ɗin nan. Kun gane? Wajen wannan continue ɗin zai faɗan ma kai sending code ne, kai verification da sauransu da komai da komai. To mu nan, idan ka dawo cikin profile ɗinka, ka dawo settings. Kun gane? Idan ka dawo settings ɗinka, za ka ga terminal ɗinka, ga Exness ɗin da suke nuna ma da sauransu, MetaTrader 5, MetaTrader, sauransu. To wannan shine abin da muke bayani a wannan. Sannan kuma wannan shine protection da mutane suke amfani da shi. Nan wajen sai ka zo ka danna nan wajen option ɗin nan. Kun gane? Ga wani settings nan ya bayyana, sai ku zo ku taɓa shi. Idan ka zo ka taɓa wannan settings ɗin, wannan shine login details ɗinka da za ka yi amfani da shi. Wannan shine server ɗin da za ka yi finding ɗinta idan ka shiga MetaTrader 4 ɗinka. MetaTrader 4 yana nan. Kun ga nan wajajen mun sa Abdul, za mu yi mu renaming ɗin shi, mu canza mai suna, kamar in ce Sa'ad. Kun gane? Duk suna ne za ka iya ka canza. Kuma sannan wannan shine demo account ɗina. Sannan wannan zan iya in canza mai, in ƙara mai high risk, in canza mai wani abin da nake buƙata. Kun gane? So wannan leverage ne. Kun gane? Nan an yi bayani na kan leverage da sauransu da komai da komai. So change trading password ma za ka iya ka canza bayan ka manta password ɗinka. Za ka iya canza trading password ko da ma ka manta, za ka iya ka creating sabo, ma'ana yayi replacement da asalin wanda kake amfani da shi a da. Ina fata an fahimta. So now za mu koma cikin MetaTrader 4. MetaTrader 4 ga ta nan wajajen kamar yadda kuke gani. Za ka zo wajen nan wajajen. Idan ka zo cikin login existing, za ka zo ka danna Exness. Idan ka zo ka danna Exness, kun gane? Exness real, kun ga real, akwai real, akwai trial. Trial 11 muke kai. To za mu je mu nemo trial 11, Exness trial 10, trial 11. Kun gan shi nan. Sai ka zo ka sanya wato wannan Code ɗin da nake baku labari akan shi shine ainihin wato wannan. Idan ka zo wajen settings, shine code ɗin shi, gashi nan wajajen. Ka zo kai copy ɗin shi, sai ka zo ka sanya shi kamar yadda kuke a haka. Sannan sai ka sanya password ɗin da ka sa mai. Idan ka sanya shi, sai ka zo ka sanna sign in. Kun gane? Sai ka zo ka danna mai abin da ake cewa sign in. Idan ka danna mai sign in, sai ka ɗan jira shi ya ɗan gama. Ina fata an fahimta. So kowa yana da password da ya sa. Ni dai in ka sa password ɗinka, ko ma me ka sa zai yi, ba wai ba zai yi ba. Ina fata an fahimta. So insha Allah ku tsaya ku lura akan abin da nake muku bayani, sannan ku bani feedback. Ya zama da cewa idan kuna cikin VIP ɗina ne, ya zama da duk abin da ba gane ba ku mun magana. Insha Allah I will make sure you understand everything yanda ya kamata. So now zan sa password ɗina domin in buɗe shi ku gani. Now successfully been opened. Kun gane? Yanzu na riga na yi open ɗin shi successfully. To idan ka yi open ɗin shi successfully, sai ka dawo cikin nan wajajen, sai ka dawo wajen wannan option ɗin, sai ka dawo wajen abin da yake nuni da plus ɗin ne, ka danna ta. Cryptos ɗin nan za ku ga wasu abubuwa nan sun bayyana, sai ku rinka tattaɓa su kawai, ku rinka tattaɓa su. Duk abin da gani a nan ka tattaɓa shi, ka tabbata ka tattaɓa shi. Za ku gansu da yawa, ni na riga na tattaɓa wasu. So haka suke zuwa yawancin, sai ku rinka tattaɓa su. Kun gane? Da sauransu. Stocks ɗin su ma, idan kana so ka trading stock, za ka iya zuwa ka tattaɓa komai dai ka tattaɓa, za ku ga ya bayyana a can wajajen. So now me ya rage mana shine nan wajajen. Ka zo nan wajajen, wajen alamar dollar sign ɗin ta sama, za ku ga duk abubuwan da na tattaɓa ga su nan sun shigo zuwa nan wajajen. Akwai CAD CHF, kana danna CAD CHF za ka ga za ka iya kai trading CAD CHF. Kana danna Euro USD, za ka ga cewa za ka iya kai trading Euro USD. So insha Allah bidiyon na nan zai dakata. A gaba za mu yi bayani akan wato lot size da sauransu. Dukkan waɗannan abubuwa za mu ga cewa mun yi tutorial akan su, kun fahimci da abin yake. Ina fata an fahimta. Wannan nake cewa sai an jima. Trading, happy trading, bye bye. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za ku rinka samun su da zarar mu ɗora. Sannan kuma insha Allah mun buɗe Telegram group inda za mu rinka sa free signals ga waɗanda suka buɗe su ma demo account, domin mu ci gaba da practicing ɗinku step by step. Za mu ce forex shine wannan part 1 na wato forex trading. Sannan za mu ƙara yin bayani akan wani broker da ake kira da HF, Hot Forex kenan broker. Za mu yi amfani da shi, mu kira shi domin mu nuna jama'a yadda za su yi amfani da ainihin wato Hot Forex ɗin. Wannan nake cewa sai an jima. On trading, happy trading, bye bye.